Biredi yana ɗaya daga cikin abinci wanda al'umma suka fi amfani da shi a yau da kullum, musamman marasa ƙarfi. To biyo bayan da farashin biredin ke hauhawa, al'umma sun fara kokawa game da yadda farashin biredin ke tashi. Ga dai yadda muka ji ta bakin al'umma.
Sunana Alhaji Bala Milton. Ai to gaskiya fi sabilillah, ni ga fahimta ta, tashin biredi ai ba ƙaramin musifa ba ne ga ƙasa. Saboda shi biredi ai hantsi ne leka gidan kowa. Ba gidan talaka, ba gidan attajiri, ba gidan mai rufin asiri. Kowane gida a ƙasar nan ana amfani da biredi. So tashin farashin biredi gaskiya abu ne da zai taɓa rayuwan 'yan Najeriya gaba ɗaya. Kullum ni abin da nake kira shine gwamnati ta kalli abubuwan da ya shafi talaka, ta ga ta yaya za ta yi ta kawo ma talakan nan sauƙi. Saboda yanzu idan ka duba, akwai gidajen da da yawa da sassafe idan yaro ya tashi, abin da ake fara yi shine a dan dafa dan ruwan zafi da wannan dan biredin a bashi ya sha ya tafi makaranta. To wasu ma masu maneji kenan, haka ake rayuwa. To idan kuma abin ya zo ya tsawwala, ya zama yaro ba zai iya samun wannan ya ci ya je makaranta ba, ga dai yara ce ta gararan ba kawai akan titi. To ni na ganin gaskiya fi sabilillah gwamnati ta kalli wannan abin da idan basira, ba sai ya gaiga an yi zanga-zanga ba. Mu ba mu ce a yi zanga-zanga ba, mu ce a kori gwamnati ba, amma abin da muke kira gwamnati lalle lalle ta mai da hankali ta ga yaya za a yi ta daƙile wannan hauhawan farashi na biredi gaskiya.
Sunana Nafisa Mustapha Faki. Gaskiya haka zai haifar da matsala sosai, especially akan mutane marasa ƙarfi. Duba da yanayin yanzu yadda abin ya koma sai a hankali. To idan aka ce za a ƙara farashin shi, ai kaga abin bai yi ba, saboda biredi ne wanda kowane gida ana amfani da shi. Gaskiya ya kamata a ɗau mataki mai girma a kai, don ya kamata a daƙile, kada a ce wai an ƙara shi ya hau sosai.
Sunana Aminu Malam Hamza. A matsayina na magidanci, gaskiya in biredi ya tashi an taɓa min lissafi, saboda abu ne da yake amfanuwa da kowa a yau da kullum. Kai ba ma magidanta ba, da yawa mutane sun gano amfani da biredi ana samun sauƙi a rayuwa ɓangaren masarufi. Saboda in ka duba su da yawa masana'o'i, masu sana'o'i haka na hannu sukan siya biredi, wasu ma zaka ga ba madara, haka na za su sha da ruwan Lipton saboda riƙe cikinsa. Amma aka ce yana hauhawa, zai zama yana taɓa tattalin arzikin mutane, saboda a tattalin arzikin nan ne zaka samu ka tattala ka sa yara a makaranta saboda a yi alfahari da sunan gaba. Amma idan aka samu abin da zai kawo tsaiko da karatunsu, abu ne da ba zai so ba wanda zai so ya zama yaron shi yana cikin yaran da ba alfahari da haihuwansu. So saboda ana so ka haihu ya zama abin alfahari, ba wai kuma haihuwan ya zo ya zama abin da za a yi ta addu'a Allah wadai ba. So a fahimta na gaskiya tsadan biredi abu ne wanda yana daga cikin abin da suke ba da gudunmuwa sosai a rayuwa, musamman ba ma ga ƙananan yara kaɗai ba nake kawo misali, saboda har magidanta har masu sana'o'i da yawa sun gano amfani da shi yana cikin abubuwa masu sauƙi na sha'anin rayuwa.
Wasu daga cikin masu sana'ar sayar da biredin sun tofa albarkacin bakinsu game da yadda farashin biredin ke tashi.
Sunana Umar Suleiman Muhammad. Al'amarin biredi al'amari ne wanda gaskiyar magana dole sai an duba shi ta ɓangare da yawa. Na farko dai, su masu siyan biredi, ina jawo hankalinsu da su yi haƙuri da yadda suka ga rayuwa, su ci gaba da haƙuri, domin kowa ya sani ba jin daɗi suke ba akan yanayin yadda biredi yake, farashin shi yake hawan hawa lokaci bayan lokaci. Da saboda haka dole sai dai a ba su haƙuri da yadda rayuwa take, ko mu ci gaba da addu'ar Allah ya kawo ƙarshen al'amari. Sai dai su ɓangaren masu wato masu yin biredi, kamfanonin biredi, tabbas mu da muke kasance mu muke raba biredin nan, wato bread suppliers ko dealers, muna jin korafi da dama daga bakin masu siyarwa, wato masu shaguna ko retailers masu saidawa, ko kuma su consumers masu siya su amfani da shi. Mafi akasarin complaint da suke yi shine suna cewa su ba su gane wannan al'amari. Yau in biredi ya hau, to ko da kayan masarufin nan ko kuma kayayyakin da ake amfani da shi wurin yin biredin nan ya sauka, zaka ga farashin baya sauka. Wannan shine complaint ɗin su gaskiyar magana. So kuma in ka lura abubuwan zaka ga kusan hakan ne. Na biyu, su kuma masu retailing din, masu sayarwa a shaguna, suna complaint tun da biredin nan ya ƙara hawan hawa, suna complaint cewa an rage quality shi, an rage girman shi, sannan an ƙara mai kuɗi, saboda kuma an sami ƙarancin buƙatun biredi.
Haka shi ma ɗaya daga cikin shugabannin masu sana'ar sayar da biredi a jihar Kaduna ya mana ƙarin bayani game da dalilan da ya sa biredin ke tashi.
Sunana Musa Ibrahim Zamzam daga nan kamfanin Zamzam Bakery and Confectionery Limited, kuma ni ne sakatare na ƙungiyar masu biredi a ƙarƙashin jihar Kaduna. Da nake so In janyo hankalin mutane akan shine su duba, ba biredi kaɗai ba, duk wani abu da suka sani. Kusan yanzu ana cikin yanayin da kusan komi ƙara kuɗi yake. Abu ne za ka je ka siye shi a shago, gobe ba ka da tabbas in ka koma za ka same shi a wannan farashin da ka siye shi. To mu ma haka masu biredi, kusan duka abubuwan da muke haɗa biredin nan da su, kusan dukansu 100% babu abin da ba a ƙara mai kuɗi ba. Kuma kusan babban abin da ke ci mana tuwo a ƙwarya shine musamman farashin fulawa, wanda duk wanda ke harka da fulawa, masu shaguna da suke siya suke aunawa, sun sani cewa kafin mu shiga yanayin corona buhun fulawa bai wuce 10,000 ba. Yanzu zuwa daga lokacin zuwa yanzu kusan shekara ɗaya kenan, yanzu buhun fulawa a wani wuri har 22,000 ana sai da shi. Haka buhun shuga, akwai bota, akwai yeast, hatta ledan nan da ake sa biredi ta ma ta ninka kuɗinta. So kusan a wannan sana'an namu gaba ɗaya babu abin da bai ninka kuɗin shi ba. Wannan shine yasa da yawa wasu daga gidajen biredin ma sun kulle, ba sa iya yin biredin nan saboda abubuwa sun yi tsada. Idan an yi biredin, kullum cikin faɗuwa ake. Duk 'yan dabaru da ake yi domin a samu ana fita, an riga an ƙure dabarun nan, kuma fulawan nan da sauran abubuwa kullum ƙara tashi suke yi.
To da fatan dai waɗanda aka yi domin su sun ji, za su kawo ƙarshen wannan matsalar. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yaye.